Danna subscribing, sannan kuma ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. AMD TV Hausa, farin cikin al'umma.
Tirkash, babbar magana, wata sabuwa wuyin 'yan caca. An fara raɗe-raɗi haɗe da cece kuce yayin da wani sirri ya fita, asirin kuma mawaƙin mai bura uba, wato Aminu J Town, ya tonu. Lalle babu shakka Aminu J Town ya daɗe da yin wata tsohuwar waƙa aƙalla wacce ta kai shekara 6, wanda a wannan lokaci sai ake hangen kamar waƙar sabuwa ce. Lalle Aminu J Town an san da mutum ne shi wanda yake tsinkota bata bara ba, musamman yanayin yadda yake waƙoƙinsa, wanda har sanadiyar waƙoƙin da yake aka sa mai mawaƙin bura uba. Lalle babu shakka Aminu J Town yakan yin waƙoƙi ko da kuwa a ce ba su da ma'ana, amma in dai akwai zagi a cikinsu. A irin wannan ne ya kai ya kawo ga yanzu haka ya jawo wa kansa wani babban ƙalubale a dangane da 'yan ƙasar Nijar, sakamakon wata tsohuwar waƙar tasa yanzu da ta bayyana a matsayin sabuwa, wanda tun da ba ta yi trending ba, sai yanzu da mawaƙin yake trending a TikTok, yayin da aka fara nuna bidiyon waƙoƙin ana tura wa 'yan Nijar, ta yanda yake caccakar shugaban ƙasar Nijar ɗin, wato Bazoum, yana zaginsa, yana zaginsa ta uwa ta uba, yana ɗura mai ashar iri-iri. Ale babu shakka hakan ya ba da gudunmawa wajen mutane wajen gane cewa Aminu J Town ɗin samsan abin da ya bai dace ba kuma ba daidai ba ne. Sai dai mutane kuma maimakon su kalubalanci Aminu J Town ɗin, sai suka fara da tambayarsa akan cewa ya tabbatar masa da cewa hakikanin gaskiya wannan waƙa ta ci, duba da yanayin yadda suke ganin shi mai hankali ko mai wa 'yan masana'antar Kannywood wa'azi a wannan lokaci. Sai suke ganin kamar Aminu J Town ɗin ba zai wannan al'amari da ake ganin cewa kamar shine ya aikata shi ba. Nan take fa Aminu J Town ba tare da ɓata lokaci ba ya bayyana masu gaskiya al'amari haɗe da cewa lallai wannan waƙa ta ce, kuma shine nan ya wannan waƙa kuma baya da na sani. Sai dai Aminu J Town ɗin yayi wasu bayanai a dangane da waƙar da yi akan zagin shugaban ƙasar. Kafin da mu je cikin labarin, ku biyo mu da subscribers masu sauraro. Hakika sun ji ba daɗi 'yan ƙasar Nijar a dangane da abin da ya faru akan abin da mawaƙin Najeriya ya yi masu, wato Aminu J Town mai waƙa Bura Uba. Duba da yanayin yadda Aminu J Town ɗin aka hango wata sabuwar waƙa tashi yanda yake ɗuɗɗurawa shugaban ƙasar Nijar ɗin zagi, wato shugaban ƙasa Bazoum, wanda yake ɗuɗɗura mai zagi ta uwa ta uba, wanda yanzu an tabbatar da cewa an yi ittifaki akan shugabannin ƙasashen da aka yi a Nijar. Ba lalle ba ne a ce an samu kamar shugaban ƙasa Bazoum mai karanta adalci, amma sai dai shi kuma Aminu J Town rana tsaka an hango shi yana ɗuɗɗura mai zagi, wanda 'yan ƙasar Nijar ɗin kafin su yankewa Aminu J Town hukunci daidai da abin da ya aikata, sai da suka fara tambaye shi akan cewa gaske ne lalle babu shakka wannan waƙa ta ce, yayin da Aminu J Town bai kasa a gwiwa ba yake bayyana wa duniya cewa 'yan ƙasar Nijar ɗin sun daɗe suna bibiyar sa tun da wannan waƙa ta fara trending, akan cewa in dai har shine abin da ya ɗin bai dace ba kuma bai daidai ba. Yayin shi kuma da ya fito firi ya bayyana musu ba ɓoye-ɓoye da kan cewa wannan waƙa ta ce, amma akalla ta kai shekara 6 da yi, wanda sai yanzu aka samu wani munafikin mai neman haɗa na faɗa da ku ya finciko da wannan sabuwar wannan waƙa ta a matsayin sabuwa, amma kuma ina mai baku haƙuri. Duk da dai cewa Aminu J Town ɗin yayi nadama, kuma suna ganin cewa lallai nadamar tashi ba za ta karɓu ba, tunda dai har ya amsa shine wannan waƙa, to haƙiƙa ya nuna cewa akwai wata sabuwa tsakaninsa da 'yan ƙasar Nijar ɗin kenan, yanda yake wa'azi ashe a bakinsa abin da yake cewa ba haka ba ne, wanda yanzu haka dai rigimar tana can ana tukkata a dandalin TikTok da kuma sauran kafafe na sada zumunta, yayin da 'yan dandalin na TikTok 'yan ƙasar Nijar suke ta mai da martani da irin abin da ya fito daga bakin su, ta yadda ya zaga masu shugaba kamar ya zaga ƙasar Nijar ne baki ɗaya. To mu dai fatan mu Allah ka sa mu dace, ci gaba da haɗa kan ƙasashen nan namu guda biyu. Masu mu ne da kullum, menene ra'ayinku akan wannan lamari? Za ku ba 'yan ƙasa Nijar haƙuri ne? Ku ari bakin Aminu J Town, ko kuma dai kuma za ku ci gaba da yin abin da irin abin da ya yi ɗin? Allah ya sa mu dace, Allah ka haɗa kanmu.